أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد.
كتاب التجارة shine darasin farko a juz'ul mu'amalat ko juz'i na biyu kenan, dangane da kasuwanci, tijara, siye da siyarwa, shi ake cewa tijara. A wasu aka ce wani ɗan tijara ne, me ake nufi?
Na rigima ne.
Wannan mutunci kenan.
To ba wannan tijara ba, wannan tijara ta siye da siyarwa.
Na'am.
Muhaqqiq ya ce wa huwa mabniyun ala fusul, ya gina wannan kitab ɗin akan fasalillika, wato akwai fasali fasali da za su zo a cikin shi. Al-fasl al-awwal, fasalin farko, fi ma yaktasabu bihi, fi ma yaktasab, a me za a yi kasuwancin, shine farko abin da a fara sani, da meye da meye za a yi kasuwancin da shi.
Na'am.
Wa huwa yankasimu ila Muharram wa makruh wa mubah. Sai kasa abubuwan da za a yi kasuwanci a kansu, ya kasa su kashi uku. Akwai waɗanda haramun ne kasuwancin su, akwai wanda makruhi ne, akwai wanda kuma mubah ne.
Ruwa
Kenan babu tijara ta me?
Ta halas.
Muharram, makruh, mubah.
Hmm?
Mustahab da
Babu ta wajibi, babu wata tijara ta ake cewa ta wajibi,
Wajibi.
A cikin gaskiya.
ko dai muharrama ko makruh ko mubah.
Kuma ba.
Mubah shine ta yi umumin wacce take mustahabbi, a amma minal istihbab, wato mustahab ya shiga cikin mubah.
To ita ma ba tana cikin ɗalabul halal ba?
Me?
Ita tijara.
Eh, shine mubah ce, wato in baka yi ba babu laifi.
Kaman akwai hadisin da ke cewa ɗalabul halal faridatun ala kulli muslim.
Eh, faridatun da ma'anan mubah.
Ah.
Kaga mubah nan da halal kenan.
Mubah halal, abin da yake da barin shi da yinsa mutasawiyan.
Na'am.
Fal Muharram minhu anwa, to daga cikin abubuwan tijarar da aka haramta akwai su anwa, nau'i nau'i. An-nau'il awwal, nau'i na farko, al-ayanun najisa. Nau'in farko da aka haramta yin tijarar su shine me? A ayanin najisa, duk abin da yake ainin najis ne. Ainin najis shine abin da baya karɓan tsarki. Sai mu haƙiƙa misali ce kalkamur, kaman giya. Giya ainihin najis ce, ba wani abu da za a tsarkake me a tsarkake giya.
Yeah.
Wal ambiza, haka nan ambiza, duk abin giyar da za a yi sarrafa ta daga 'ya'yan itatuwa su suke cewa ambiza. Nabis jam'il ambiza, nabis jam al ambiza. An gane? Giyar da za a yi ta da 'ya'yan itatuwa, kowane irin nau'in itace. Wal fuqa, sai kuma fuqa, ita kuma giyar da kurin ana yin ta ne da me? Da sha'ir. Wa kullu ma'iun najisun, da duk wani abu wanda yake ruwa ne kuma najasa. Ma'i in ya zama ruwa kuma najasa ne, shikenan shi ma ya zama mai ainihin najas. An gane? Kamar a ce yanzu a zuba ruwa a nan ƙofa, sai kuma a zuba fitsari, yanzu ya zama me?
Najasa.
Ya zama najis.
Kuma ai.
Yanzu ya zama kuma ainihin najis, ba zai bayan da za a yi tsarkaka, gairu qabil litadhhir. An gane?
Sai dai a juye shi cikin kur.
Eh, sai dai kuma a yi wani abinci.
Kuma shi yanzu kare ainihin najasa ne. To sai da shi kenan shi ma.
Eh, kare sosai ma. Yanzu ɓangaren ɗahara baya tsarkakuwa, ɓangaren ci kuma haramun ne.
A gurin siyarwa ɗin.
Idan abin duk wani abin da za mu faɗa ainihin najas haramun ne mai tijara a kansu.
An gobe ya
Wayannan a ayanin najisa ɗin baya halatta mai siyan su, baya halatta siyar da su. Shine ma'anar tijara ɗin.
Kamar shi kare gina ko don kiwon gida ko wani abu haka.
Wannan akwai istisna, ko su ma a cikinsu akwai istisna da za mu zo su suna fita da a istisna, amma a farkon hukunci umuman duk abin da yake ainihin najas ne to haramun ne mai ka siya ko ka siyar, sai dai in an samu wani nassi khas da ya zo ya keɓance shi abu kaza Tare da ainihin najas ne, amma za a iya sayin saboda wata manfa'a da yake da shi.
Ya mu'amala. Ana iya mu'amala rana ɗaya. Ai ba.
Kaga kamar a nan ba ya ce kullum ma'in najis ba, duk abin da yake ruwa ne mai najasa, sai ce ada, har istisna na farko ya ce adal adhan, adal adhan, banda mai duhun, jam'in shine mai adhan, zait.
300. Kuma nan ba 30.
Saboda yanzu misali a ce a zuba fetur a nan, idan aka zuba fetur sai kuma aka zuba fitsari, yanzu ya zama
Ainihin najasa.
Najis.
Najas.
Ya zama najis, ya zama mutanajjis, kuma ainihin najis dan ba zai tsarkaku ba, amma za a yi amfani da shi.
Inda ƙona shi.
Za a iya zuba itace a kunna wuta, wato za a yi intifa'i da shi. Shi sa ya ce adal adhan, banda zait. Me yasa aka cire shi? Ce lifa'idatil istisbah biha tahta sama, saboda za a iya amfanuwa da shi wurin haske, haska fitila, istisbah, za a iya neman haske da shi daga da aka samu misbah, za a iya amfani da shi a haska waje tahta sama.
Ko da cikin ɗaki ne wani?
Laban da shi sa ya kawo wannan kaidin tahta sama.
Waje kenan ko saman rufi.
Eh, waje kenan, inda waje inda zai tafi zuwa sama, ba in ya zamanto akwai sakaf ba saman shi,
Na.
saboda zai zamanto hayakin shi zai tashi zai taba
Eh.
sakaf. An gane? Me sai da ce alkamur, ya ce kalkamur hiyal muttakis min asiril inab. In suka ce kamur Laraba shine giyar da aka yi ta daga me? Daga inibi. Ita suke cewa me?
Kan.
Kamur. An bizafa hiya anwa min al-kham tukhas min al-fawakih al-ukra. Shine me giyan da aka yi ta daga duk wani 'ya'yan itatuwa daban banda inibi.
Banda inabi.
Banda me?
Banda inabi.
Banda inibi. In aka yi ta da inibi suke ce mata me?
Nabi.
Khamr.
Kam.
Alhamr.
In ba da inibi aka yi ta ba, ba da sha'ir aka yi ta ba, ana ce mata me? Nabiz.
Nabi.
Wa yuqalu li kulli wahid minha annabiz. Ana kiran kowane ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwan da aka yi da shi ana kiran shi da nabiz. Li nabzil fakiha hatta tukmar. Saboda me ake cewa, ya sunan abin da muke ce tsima, tsimar da shi 'ya'yan itatuwan yake yi har yayi zamanto zai bugar. Hausa ta fita kusma. Ya ake yi mai suna abin da ake ajiye fura ta daɗe, yana da istilahi.
Jiƙa ta ake yi.
Kuma shi
Kullu a
Fura a ajiye ta
Shi ne tsumawa
tsuma dai ta tsumu,
ta daɗe,
ake.
amma shi ne.
ta tsumu ɗin ne dai.
ta yi tsami.
Eh.
So saboda wannan tsimar da shi faki ɗin yake yi
Abun mamaki.
Ka gane Harun?
har ta kai mustawar da za ta mai takmur, za ta bugar.
Harun, ka gane tsumawa?
Ni na taɓa shan wani ne na ce
Yani za a ajiye shi har ya
Ya ɗauki long time har ya riƙa amfani.
Eh, eh.
na fahimce shi. Na fahimci. Maybe wanga zai yi.
Ahmad.
Shine linabzil fakiha hatta taktamir wa tagli wa taskur. Sai na uku wal fuqa ala wazanin ruman, shine fu'al, rumman, fu'al, nafsu shay.
Na'am.
Fuka na.
Huwa al-kamr al-muttakiz min ash-shayr, ita ce yadda aka yi ta daga me? Daga sha'ir.
Shi.
Kenan kurin kashi uku ne. Idan giya an yi ta da inibi sunanta me? Khamr.
Kham.
Kam.
Idan an yi ta da sha'ir sunanta fuqa.
Nabi.
Duk abin da ba wannan ba aka yi giya da shi sunan shi me?
Nabi.
Nabis. An gane? Wannan misalin farko kenan na ainihin najasa. Wal mita, mita mushi shi ma ainihin najas ne. Waddam, jini shi ma ainihin najas ne. Wal arwas wal wa abwal ma yu'kal lahmu, da bayan gida da fitsarin dabba da ba a cin namanta. Ma yu'kal lahmu, fitsari, afwan, wa auras wa abwal ma yu'kalu lahmu, fitsari da bayan gidan dabbar da ba a cin namanta. Duk dabbar da ba a cin namanta, fitsarin da bayan gidanta najasa ne.
Najasa. Ko da ba ainihin najasa ba ce.
Ko da ba irin najasa ba ce ba, in dai shari'a ba ta hana mutum cin namanta. Wa rubbama qil, wasu malaman suka ce bi tahrimil abwal kullaha, sun haramta me? Duk kowane irin nau'in fitsari, ba kurin sai wanda ba a cin naman shi ba.
Ga wanda
Eh, su sun yi jami'i suka ce in dai fitsari ne na kowace dabba kawai haramun ne, ya zama najas.
Illa bawlil ibil khassa, sai dai banda fitsarin raƙumi kasa, saboda shi ruwaya ta keɓance shi. Sai dai muhaqqiq ya ce wal awwalu ashba, maganar farko ita ce mafi kyau, cewa fitsari sai na dabbar da ba a cin namanta. Wannan maganar ta fi ƙarfi.
Dabba da ba cin namanta, fitsarinta ba najasa ba ne?
Najasa ne In dai ba a cin namanta.
Ok, najasa. Najasa ne.
Amma mun ce ana cin namanta.
Akwai wata magana da suke cewa ko ba a cin namanta ko ana cin namanta duka hukunci ɗaya ne kurin, najasa ne.
Gashi nan ma ya faɗi bi tahrimil abwal kullaha.
Amma raƙumi ban da shi.
Amma maganar tafi ƙarfi shine mai iya dabbar da ba a cin namanta shine mai ake wa fitsarin su hukuncin najas.
Najasa.
Wal kinzir, sai alhanzir, alade, shi ma ainihin najis ne. Wa jami'i ajza'i, da duk wani abu zai fita daga cikin shi, gashin shi, kahon shi, farcin shi, yawunsa, majinarsa, komai nashi. Wa jildil khal, da fatan kare, wa ma yakunu minhu, da duk abin da zai kasance daga kare din. Dukkanin su wannan menene? Dukkanin su najasa ne. Mai samahati said ya ce ƙarƙashin al'adhan ya ce ai almutanajjisa,
Wani hatsi. Wani hatsi. Mutum ya mun.
ana nufin zait adhan, mai wanda yake mutanajjis, wanda ya najistu. Fa innahu, lalle shi irin wannan man da ya najistu, la yuhram bai'uha, shari'a bata haramta sai da shi ba. Me isa? Li ajali ja'aliha zaitan, saboda za a yi sashi zaman to mai wa qu'udan, kuma sinadari makamashin kunna wuta, abin da za a iya amfani da shi ya zama wani sinadarin wuta. Tahta sama, me yasa ya kawo kaidin tahta sama? Ya ce wa taqyid bi tahta sama, kaidin da ya kawo cewa istisbah biha tahta sama, ya ce hatta la yatanajjas saqaf, dan kada ya zamanto saqaf din, rufi din ya najistu, bi dukhanihi, da me, da hayakin wannan mai din, allazi ma'ahu zarrat min ad-dahan ko min ad-dihin, wanda a cikin shi akwai wani ƙwayoyi na mai na shi wannan dihin din kuma yake mutanajjis ne.
No.
Shi sa ya kawo kai ne ya ce ya zamanto ta hatas sama istisba din, in dai sinadarin makamashin wutar mutanajjis ne, to ya zamanto hayakin shi sama zai tafi, ba a cikin ɗaki ba yadda zai makale a rufi ko
Maƙalewarsa ya zama akwai illa.
Ya zama akwai illa saboda mutanajjis ne, kuma akwai ƙwayoyin wannan man da yake mutanajjis, in ya makale kenan zai iya tajjisin me?
Najasa.
Zai iya tajjisin sakafi da.
To idan ya tanji saƙaf ɗin, to ai shi sama ba wani abu da za a amfani da shi.
Eh ba, amma ai ihtiyadi ne, kila wani abin ya kai ka taɓa.
Ka taɓo. Ko ya ba
Ya fasa
Ko?
Ko ka taɓo kawai sai.
So ihtiyadi shine me? Shari'a ta ce a kiyaye kada ya zamanto sakafi, yawwa.
A nisance shi.
Sannan ma yakuna minhu ay min al-kal min sha'r wa laham wal azam wa gaira, abin da ya kasance daga gare shi, ai shi karan, ma yakuna minhu din yana nufin ay min al-kal min ash-sha'r, na gashin sa, wal laham, da naman shi, wal azam, da kashi, wa gaira, da makamantan su. Wannan shine abu na farko, ainin najas da kashe-kashen su, wayannan haramun ne. Abu na biyu da aka haramta tijara a kansa shine mai ma yuhram li tahrimi ma kusa da biyu, abubuwan da shari'a ta haramta su ne saboda abin da za a yi da su. Su ba a karan kansu ba ne me suke da matsala, amma abin da za a yi da su ne me yake da matsala. To saboda kasadin abin da za a yi da su shi shari'a ta haramta su. Ka alatin lawi, kaman kayan wasanni, saboda shari'a ta hana me, ta hana wasa. To duk abin da za a yi wa zai zanto dan wasa za a yi shi, shi shari'a ta hana me tijararsa.
Kamar kayan wasan yara ma.
La.
A za a kawo misali. Karon kallon.
Akwai istisna.
Na.
Duk wata ka'ida da ka sani a musulunci tana zuwa da me, tana da istisna ɗinta.
Na.
Ga misali oat, kaman jita ko gurmi irin namu na gargajiya, garaya, gurmi, kusan guda uku ne muke da su ko?
Garaya. Kukuma.
La, ko kuma haka ake.
Oke, kuka take?
Goga ne.
Garaya, gurmi.
Garaya, gurmi, ya suna ɗayan na ɗan maraya na ɗan ƙarami, me sunan shi?
Goge, ba goge kenan.
Goge.
La.
Ba goge ba.
Kotso ne ko?
A wannan ake cewa shantu ake cewa.
Dan Allah ka daina magana. Shantu ko na mata ne da ake buga a cinya.
Shi ma ya rasa a tambayi.
A wajen
Gurmi ne me igiyoyi haka me kaman jita ne na turan.
Gurmi shi ne dogo.
Eh, mai kurtu.
To ai akwai gurmi na da bambanci da me da garaya.
Daga raya.
Kaman garaya ta fi gurmi girma. Gurmi kuma ya fi irin wanda ɗan maraya da suke riƙe ɗan ƙarami ɗin nan, na manta sunan shi.
Kayan kiɗan Hausawa.
Amma yana da sunan. Dukkan su ne wanda ake wannan tsaikon da ake kaɗa ya shiga ƙarƙashin me? Ƙarƙashin od.
Ud. Tunda sanda gare.
Sai wa zamar, abin da ake nasarewa wanda ake busa.
Shi dai.
Wannan out shine jita.
Ud, jita da danginsu ismul jins ne. Suna da yawa ire-iren su. Duk wanda yake da irin wannan jinsin za ka iya kiran shi mai
Suna da yawa.
Ko algeta.
od. Hmm?
Geta.
La, algeta busa ake, algeta za ta shiga cikin zamar ne.
Algaita sarewa ce.
Ita ba kaɗa ta ake ba.
Busa ta ake.
Su godo.
Suna da yawa kayan kiɗan Hausawa.
Godo.
Wani
Da kayan Google yanzu za a samu
Su da za su
Wa hayakilil ibadatil mubtadi'a, da haikal skeleton na kayan ibadan yan bid'a, kayan bauta.
Gunki da ta.
Eh, gunki ya shiga ciki.
Kala asnam kenan.
Eh, shine gashi ne ya kawo misali ya ce kasali, kaman cross da mata suke.
Oh, wannan kwaras sanda an yi bayanin shi ne.
Wasanam, da shi gunkin da kake zance.
Alhaji Yusuf ya yi bayani ban gane.
Duk irin wayannan abubuwan da ake sassaƙa su a yi musu skeleton shine haikal.
Ko alatul kayan caca.
Jam'in shi shine me? Hayakil. To duk irin wannan skeleton ɗin da ake sassaƙawa na masu bauta, bautar bid'a, duka shi ma haramun ne. Wa alatul qimar, da kayan da ake amfani su wurin caca.
Shi wannan salib ɗin.
Imar shine caca.
Qimar.
Wannan salib ɗin fa.
Cross.
Salib.
Cross mai guda uku da ake sa a wuya.
Shi kuma sanan ɗin fa.
Gunki.
Oh.
Gunki sana wanda za a sassaƙa shi da itace ko da katako ko da wani abu.
Na.
Ya ba da wani shakalin ko kura ko zaki ko mutum ko kai ko wani abu wanda ake bauta da ne an kira shi wa Allah ne. Ba na kwalliya ba, na bauta. Wa alatul qimar, da kayan abubuwan ala na caca. Kan nard ko nurd, abin lido mai nan shida, nan huɗu, nan uku.
Na.
Lido da ƴaƴan ilo din.
Lido da yara.
Dice wanda suke cewa
Dice,
Dice.
da turanci
wannan ƴaƴan lido din. Wa shataranj, da wannan abin da ake gara da shi.
Chess.
Wanda ake aja.
Eh, dogon ka iya sosai ko?
Chess kenan.
Drought.
Eh, chess ɗin.
Ba na yi.
Eh, kamar drought. Yawanci mun yanzu muna da shi wanda ake dogo a yawwa masu kai da kai daban-daban.
Haɗa sarauniya. Eh, masu kan sarki kan doki.
Shine shatranj.
Shi ne shi ne da Hausa ake ce mai
Shatranj.
Dara muke ce mata.
Dara.
madara. Na.
Eh, amma ita wancan dare kamar kala kala ce, akwai akwai da ake ɗan yin akwai da ake ramummuka
Dara muna da ita wani mai kamar sisi, eh, ta gargajiya
Ai duk dai shi ɗin
eh, ta
mai
ne dai.
gargajiya.
tsakuwa. A yi ganin ta riƙa ci gaba.
Eh, ita kuma wancan
Dara ce.
Ai mu ta gargajiya muka iya.
Promotion.
Ta riƙa ta ɗaure, ta riƙa ta ɗaure tun daga tsakuwa ta koma kan katako, ana turawa mai kaman kwabo da kwabo, har zamani ya kai yanzu ana yin mai wannan.
dara ta sarakai, ta ƙasa da ƙasa,
Da akwai wanda muke zanawa ma a lokacin muna makaranta haka.
da gawayi ko da biro.
Mu zana haka, muyi nan 1 2 3 1 2 3 1 2 3 haka gida tara.
Eh, ƙwarai.
To duk wannan in dai yayi da niyyar caca ne ya shiga cikin kamar shekaran shari'ata.
Sai mu kuma yi wani. Amma inda niyyar wasa ne ko kuma haka.
Eh, wannan ban ya zamanto da wasa babu laifi. Ko lidan ba niyyar caca ba ne, sai inda niyyar caca. Wato za a sa gasan wani zai ci wani zai faɗi.
Shi ne suke ce masa chess da turanci kenan.
Kenan dai in yara na yi ba laifi.
Chess suke ce masa.
Ko manyan ma don wasa. Akwai da
Yana ƙara ƙwaifin basira.
Amma manya in suna yi ai wani zai ringa cewa ya ci, wani zai ce ya faɗi haka.
Amma zai shagaltar da mutum.
A wannan ci ba wannan itibara ba, ci na caca, caca wanda ake sa wani abu mai kima.
Ok, a sa kuɗi ko wani abu.
Eh, shi ake ce ma caca. Wanda ya ce yana da wannan wayar misali.
Kai.
Kamar ƙwallo ne.
Hmm?
A'a.
Ƙwallo.
Wallahi shi ma cin ta itibari ne.
Ƙwallo ba ta shiga wannan lissafin.
In an ci ba wani abu za a baka ban ka ci.
Shi ne haka nan ne. Kwallo kuma shi ma ya shiga cikin
Ana ba da
Ana caca mana.
caca.
kofi.
A'a, ba ta shiga cikin wannan
A haba.
Eh, wannan ta koma caca.
lissafin ba.
Ta koma caca
Ta
Wallahi ba ta shiga.
ƙwallo
koma caca in akwai manfa'a.
Ta kuma caca.
yanzu.
Kofin bai wuce ɗan dubu, ɗan dubunnai dai.
Kai?
Ko.
Kofin duniya?
A'a, ba irin ta
Kofin duniya.
Kai au.
manyan,
Ai hawa ne.
irin ta ƴan dai.
Duk abin da ya zama ta shi da nau'in caca. Me nau'in caca shine a sa wani abu da yake da kima maliya wasu mutane su nema wanda kuma ɗaya ne zai same shi.
To kenan har competition ma da ake ta ko musabaka da sauransu.
La, shi kuma wani akwai tabarrur, sai ya kawo shi don shajja'awa ko don kwaɗaitarwa, wannan shi kuma bai zamanto laifi ba.
Ah, na gane.
Yawanci shi caca za ga shi wanda zai yana ba da wani abu muƙabil, sai ya sa wani abin shi sannan
Oh, eh, eh, eh,
Shi ma
eh
shi sai ya sa
saboda
sannan eh sannan zai participate.
nashi.
Ba kurin yanzu kana da 'ya'ya guda uku ce duk wanda ya abu kaza zan bashi kaza ba. Shi ana ce mishi ja'ala.
Na gane. Kuma shi za a yi ta yi ne wani bi ma har a cinye mutum duka. Ƙila ma har ƙila ma har rigar mutum.
Eh, kuma kana ƙara komai ma.
Kaga an samu matsala.
To kamar wannan da ake fa shaɗi da ake na Fulani, idan budurwa tana da samari sai a yi bulala, duk wanda ya daure
Ka cika ga aiki.
ka je a yi wannan.
shi ake ba.
Eh, wannan gasa ce ta al'ada.
Na.
Wannan ba caca bace ba.
To ai ɗaya shi ya samu.
Eh, amma ba abin da zai sa kafin ya yi zai ba da wani abu?
Ba.
Ba abin da zai. Abu ne za a zo a sa gasa, wanda ya ci shi za ba, kamar in ce ku yi kokawa kai da Malam Sunusi, wanda ya kada wani zan ba shi ₦10.
Amma Fulani
To ai shine ai budurwar aka sata a matsayin wanda ya ci shi za a ba.
Eh, shine, amma ba muƙabili, ba wani abu kasa ba dan kai me dan a baka da maka ci.
da bulala fa.
Ka sa jikinka.
Shi bai gane ba. Shi wannan kowa zai sanya wani abu ne.
Akramakallahu. Kamar wanda ya ka haka, kamar wajejen kudancin Togo. Fulani kudancin nan suna wata ɗabi'a. Saurayi, ban san yanzu ba. Saurayi in ya budurwa ce ko na saurayi wanda ya mata bulala, kamar misali a ce bulala 10.
Ok, kai ne ka sanya abin ko?
Budurwa za a daka?
Na ga hoton.
Bulala 10, eh, in har bata ɗan irin alamar tsorata dai da bulalar ba, to shi ne zai auri wannan.
Ka, Malam Sanusi ya wuce 10.
A'a, misali ai na kawo 200 ne suke cewa wannan saurayi
Bulala cewa aka yi har wurin da ya fashe. Wurin da ya fashe duka.
Wai mai neman za a nema ko ita matar?
Ita budurwar za a buga.
budurwar za a in ta jure bugun wannan to shi ne mijinta. In ta kasa jure na wannan to ba za ta aure shi ba, sai wani ya zo ya yi shi ba bayan ta warke ta jure sai ya aura.
Ikon Allah.
Wallahi hotuna ne ga sunan an gano su uku.
Duk al'adoji ne wanda sun saba shari'a.
A'a ne. Kai ne ka saka shi. Na gan shi. Allah ya
Wal alatul qimal kan nar wa shatranj. Wa ma yuqdi ila musa'adati ala Muharram. Da duk abin da zai taimaka wajen aikata haram. Shi ba aikin haram ba ne amma zai iya taimaka ami wurin aikata haram. Kamar me? Ka bai islah li ada'iddin, sai da makami ga maƙiyan addini. Ka sai musu da bindiga ko takobi ko adda ko mashi. Kaga sai takobi a karan kanshi ba menene ba haram ba ne, amma in ka sayo da maƙiya fa ka taimaka musu yaƙi musulmi.
ba haram ba.
Naka a nan ya zama to haram saboda zai taimaka wajen su aikata haramci. Wa ijaratul masakin, da ba da hayar wurin zama, masakin jam'i na maskan. Wasufun, da abin ɗaukar kaya, jirgin ruwa, safina jam'i sufun. Lil muharramat, domin aikin haram.
Amma
Ka ba da shago don a sai da giya, ka ba da ɗaki don mace zuwa ta mai karuwanci misali.
to amma shi wannan ne shi ban gane ba.
Me?
Wannan na ijazatul masakin ɗin.
Shi ne ake
Ba da
Ijara, ka ba da hayan wurinka ne sai ka bayar da shi a aikata haram a wajen.
eh. Oh.
Ka ba da haya.
Oh.
Kana da gida ka ba karuwai haya misali.
Eh.
Ko kana ba shago ka ba wani kirista wanda shi zai riƙa sai da wiwi ne ko giya a wajen. Almuhim wannan wurin naka da ka baya haya za a aikata me a wajen? Za a aikata haramun.
banna.
To yanzu ya zama to kaga ba da hayar wurin zama ai ba haramun ba ne ba. Amma saboda zai taimaka wajen aikata haram, inda baka bayar ba za a aikata wannan haramun din ba. Haka nan shi ma sufun, inda baka taimaka mashi an ɗauki wannan kayan haramun ba, ba zai mi ba, ba zai ɗauka ba. Mota ta shiga ciki, jirgin ya shiga ciki, duka zamani yanzu ya ci gaba, jirgin sama ga sunan kayan naƙali, duk kada ka ba da hayar su don me? Da aikata haram.
Wannan zai haɗa hada kamar irin direba a sanya cikin motar misali shi ya tuƙa.
Giya.
Ya sani kuma eh, haramun ne.
Ya
Da mai dakonta, da mai sai da ita, da mai kamashinta, da mai kula da ita, duka shari'a
Yanzu wallahi. Yanzu wallahi malam.
Eh, to ai shi kenan ba.
To yanzu kamar yadda rayuwa
Allah an ce su.
Malam akramakallahu, na je Brewery, babban kamfanin giya na Najeriya wanda yake Kaduna, Brewery.
ta riga ta kasance.
Mun je inspection.
Da muka shiga gun nan da na ga ma'aikatan a kashi 30 misali 100, kusan kashi 70 mutane mu ne musulmai ne.
Ba wannan marigayi ban san faɗi sunan shi na Kaduna ba, an ce kusan shi yafi kowa shi a kamfanin ba.
Wallahi abin ya ban mamaki, na ga duk musulmai ne gun.
Mashahurin kowa ya san shi kuma ya gina masallaci, Allah ya kaɗai san adadin su.
Wani?
Kuma duk da kuɗin sa ne.
Ya kar ya yi makarantu. An san shi da taimakon addini sosai, amma shi ne mai highest share wasu masu ganin kamar kamfanin sa ne.
Wallahi kuwa. Ni na daga security har ma'aikatan mutanen mu.
Ba wani labari ba ne koyi.
Akwai wanda ma ni ban san su bai na gan sako ashe na siya yi.
Haramun ne sai da giya, haka nan yin aiki a kamfanin giya ko da kwanta, duk wani abu da ya zai taimaka wurin a kai ga yin giya haramun ne.
Da duk wani abu.
To yanzu
Har gadi kenan.
Har gadin
su wa'innan da suke wannan ayyukan, meye makomar abin da suke ci da abin da suke rayuwa da
haramun ne.
To amma
suke ibada?
An sani su haramun ne, sun sani haramun ne.
kamar mu da muke zuwa, kamar mu da muka je inspection, ma'aikatan lafiya ɓangaren ana zuwa dama
Kuma wani
Sun ba ma'aikatan giya lafiya.
duk wata 6 da kuma duk shekara za ku ji har da ma ba su shawara harkar lafiya da waye.
Duk abin da ya shafi giya haramun ne, ba ka da wani mutum in dai ba ko mutum bai sani ba ko kuma ala babul ikra, wato ba ka da ikhtiyari ne,
Shawara ma.
Subhanallah.
an takura maka sai ka je ko sai ka yi.
Wannan dole ne ma kana environmental dole ne a je irin wannan.
Amma haramun ne ka taimaka da kowace irin gudunmawa za ta taimaka wurin sarrafuwar giya.
Allah ya kyauta.
Sai dai a halin iddirar wannan an yarje mutum.
Eh, sai a halin larura ba inda za ka.
Tunda ba yadda za ka yi, ma'aikaci ne an ce dole ka je.
Hatta sai da kayan abin da ake gero, ka san giya za su yi, to haramun ne ka sayi musu da geron.
Tab a kwalla manyan dilolin mutane na dawa.
Dawa, musamman dawa.
Sun fi siya daraja mu.
Wa kabai'il inab
Allah
Allah shi.
li ya'mal khamra, gashi ma
ga mashi.
Na kawo.
To.
kaman sai da inibi dan ai giya da shi haramun ne. Kaga sai da inibi a karan kanshi me
Halas ne.
Halak.
halas ne, amma in ka san giya za a yi to kuma haramun ne yanzu. Wa bai'ul khashab li amal sanam, ko ka sai da katako kuma ka san za a yi a sassaka me gunki da shi.
Gunki.
Duk abin da zai taimaka aikata haramun to sai da shi cinikinsa ya zama to me ya zama haramun.
Haram.
Wa yukrahu bai'u zalika liman ya'maluhuma, an karhanta haka ga wanda yake me ya aikata su. Shi ya aikata ne amma ba wai ya siyar ba ne ba, shi yi yake. Shine mai sai da ce wa yukru min dunihi qasdul bai'ul bai li jihatil haram. Shi yayi abinsa ne ba da niyyar mai a aikata haramun ba, kai ne ka zo ka siya ka je ka aikata wannan, shi ba shi da laifi. Sai na sassaka ɗan gunki na, ina so ko a zo a siyo yara su yi wasa da shi, ko wani ya je ya kwalliya a gida, don wannan ne kayana ne. Kai kuma da ka zo ka siya sai ka je kake me sai ka mai da shi abin bauta.
Wata
Yanzu kai nake laifi, amma ni da na aikata ba da kasadin a aikata haramun da shi ba, ban da me, ban da laifi.
laifi.
Na zo na zubar da na baje inibi na ina talla saboda masu siya su lemo su sha ko su wani abu, kai kuma da ka zo ka siya sai ka je kai me sai ka yi giya, yanzu baka da laifi.
Giya. Amma kuma ya ce makaruhi.
Eh,
To shi mai inabi ai ba ruwan
makaruhi ne saboda ya akwai ihtimalin, ka san akwai mai sai da inibi ya san akwai ihtimalin wanda zai sai aje mai ya giya, duk da aka shirya ce tunda kai baka sani ban to akwai dai karhanci.
Mai giya. Musamman ma mai sassaƙa ƴan abubuwa.
Wanda ya dan sassaka gunki don wasu yara akwai ihtimalin wani ba zai je wannan abin da ake gudu da shi.
Ko yana
Duk da haka sai shirya ce kai tun da baka sani ko ba dan wannan kai ba, duk da haka mun karhanta maka, amma babu laifi, makaruhi ne. An gane?
Na'am.
Asalisu na farko suna ainihin najas, na biyu duk abin da zai zamanto saboda aikata haramun, kasadin shi don aikata haramun ne.
Taimakawa.
Na uku shine me ma la yuntafa'u bihi, duk abin da ba za a amfana da shi ba, duk abin da ba za a amfana da shi ba to ba a sayen shi kuma ba a sayar da shi, ba a ciniki akan shi. To dan akan me za a sayar da shi?
shi. Bai da amfani.
Me da amfani? Ba wani abu da za a amfana da gare shi, dan me kuma za a sayar?
Kuma me kenan?
Ga shi nan za a kawo.
Ga sanan za mu kawo. Ya ce kalmasuk, kamar dabbobin da aka yi nasakinsu, Masuk daga nasak. Akwai ruwa ya suka cewa ko wasu nau'in dabbobi waɗanda an yi nasakinsu, an mai da su daga surarsu aka mai da su mai wata sura ta daban. Ko mutane ne aka mai da su wannan sura, ko wata halitta ce aka mai ta wannan halitta din. Nasak shine tahwilis sura ila suratin ukhra. Don ya zamanto an samu irin wannan dabbobin waɗanda ake cewa mansuka, shine muhaqqiq rahmatullahi alayhi ce wannan mansuk din barriyatan kanat, sai ka tafi au bahariyatun, ƙarshen layi na biyu, kusan layi na biyu. Kun ga wajen? Mansuka din dabbobi ne waɗanda suke barriya na doron ƙasa, ko dabbobi ne bahariya na ruwa. Wato ana iya samun dabbobin ruwa mansuk, ana iya samun dabbobin doron ƙasa barriya su ma mai mansuk. Shi ne ba da misalin barriya ɗin wanda suke mansuka, ya ce kalƙirt, kamar biri. Biri, ya amfanin biri, zai baka dariya.
Wasa da amfani.
Akwai masu yawan kuɗi da shi. Akwai masu yawan kuɗi da shi.
Akwai sosai waƙa.
To yanzu wannan in ya siye shi, in ya siya.
Duk wani suna shiga istisna ko kare, ai an za ka sai za ka iya siyan kare don gadin gida ko don gadin gona ko don kiwon dabbobi.
To wasu ke cewa kamar shi kare in aka ajiye cikin gida ko mala'ikun rahama ba su zuwa ko ya abin yake.
Wa'annan baya zuwa gida.
Eh, akwai irin wannan ruwayan.
To amma ba laifi don a ajiye cikin gida don yin gadin dabbobi.
In ya zama da wa'annan unwani ne babu laifi.
Na'am.
Ko don gadi maganin ɓarayi.
Mala'ikun za su zo kenan.
Hmm?
Za su zo kenan.
To Allahu a'lam.
Ba su zuwa.
Ni dai na sa kare a gida.
Cewa
Ko dai ba za su zo ba da yanzu babu haramci a wannan
Ba da
Eh,
unwani ɗin. Amma haka kurin babu wannan ɗayan uku, kawai ka je ka sai kare ka ajiye shi.
mala'ikun rahama ne ba.
sha'awa ko ra'ayi.
irin masu ra'ayin nan police
To ai ma batun cewa ma ba za su zo ma duk bai taso tunda Ashabul Kahfi ma da kare suke tare kuma lafiya lau.
Wannan kuskure ne.
Allah istidlali.
Allah ya yi mana.
ya
La wala.
Samu zahiri.
Kalƙirt wa dub.
A wurin laɓewa.
Dub. Na da mun taɓa karanta dub ɗin su ɗin sunan shi, kun gano?
Duk wancan ai dabba ne a karamar kallon.
Dub. Turanci suna ce mishi biya.
Ne biya eh.
Eh, na san biya.
Eh, an yi wa an yi magana.
Ya sunan shi da Hausa, Haruna?
Gaskiya
Wallahi ban san sunan shi
Biya.
biya ɗin dai
ba.
Yawanci yakan shiga ruwan lokacin. Za a gan shi
wata dabba ce mai ƙiba.
Kadir eh.
mai ƙiba kamar kare fuskan shi.
Eh, kamar kare.
Na'am.
Amma ya fi kare kumburi.
Tana ɗan dogon baki. Biya.
Na'am, na'am.
Ba dorinar ruwa ba?
Za ga yana cin kifaye.
La, ba dorina ba.
Kifi yake ci.
Ba dorina ba ce.
Yana da kama da ya sunan shi kirit.
Yana da gashi.
Yana kama da kirit ne.
In mun gama da Allah ku riƙa sa, ku riƙa fito su a abin nan, hotunan su, kun binciko mana sunayen su da Hausa. Kila za wani in ya ga hoton zai san sunan shi. Wayannan kaga ruwaye sun zo akan cewa mansukhai ne. Da aka ba me ba a cinikin su. Wa filfil taraddud, amma giwa fa akwai magana guda biyu akan ta. Wasu ce ta shiga cikin mansukai ba za a sai da ita ba. Wasu suka ce za a yi sai da ita saboda akwai amfani, tana da manfa'a.
Na ɗaukaka da ita.
Ita ma da akwai halittar ta daban ne aka sake ta ko?
Eh, an ce wasu mutane aka mai da su giwaye. Haka ake faɗa.
Wai wasu ke cewa wai in aka kashe ta in ta faɗi ɓangaren dama to ba a cin ɓangaren. In ta faɗi wannan ɓangaren. Hadisin mutane.
Wa filfil taraddud, dangane da giwa akai taraddud. Taraddud din shine wasu wanda suka ce za a ci sun kalli cewa akwai tana da manfa'a. Wanda suka ce ba za a ci ba suka ce saboda ita ma mansuk ce. Shikenan. Ana aka samu maganin guda biyu. Sai dai muhaqqiq ya ce wal ashba, abin da yafi kyau yafi dacewa da qawaid shine jawazu bai'uhu li intifa'i bi azmi. Ya halatta a sai da ita giwa din saboda za a iya amfana da kashinta.
Kashin giwa
Eh, wannan haƙorin giwa ake cewa kusan akwai ƙasar da ake shine arzikin su.
Haure.
Kima gare shi sosai. Na manta wata ƙasar a nan Afirka ne. Kusan shine babban arzikin su.
Sai da shi ake
Eh, ƙasashen duniya suna buƙace shi.
Ba gini ba gini, gini.
Kaman gini.
Gini.
suke da giwaye ko?
Su ne suke da wannan haure.
So wannan a wannan nata eh, haure yana da kima maliya sosai.
Kila kwalliya ake da shi ko?
Ana abubuwa da yawa da shi.
Kamar wai suna tasba da shi.
Abubuwa da yawa.
Wannan abu?
So muhaƙi ma ya ce shine ashba, saboda za a yi amfani da wannan ƙashi ɗin. Au bahariyatan mansuka ɗin, ga misalin kuma bahariya, ko ta kasance na ruwa, shine kawo kal jarri, tarwaɗa, kifin tarwaɗa. Ba a cin kifin tarwaɗa. Wadda faɗe, haka nan kwaɗi, me amfaninsa kwaɗo?
Na masu ci.
Asalin cin shi dama ba haramun ne, dama ba a cinsa, don me kuma zai zama kaga kenan cin su bai zama tun manfa'a ba.
Ba cin shi.
Kwaɗo ba?
Eh.
Eh, haramun ne cin kwaɗo.
Ba ɗan ruwa ba ne.
Eh, a ruwa ba a cin komai sai kifi.
A wasu ta suke duk abin ruwa ana cin shi.
Eh, a sunna kenan. A sunna komai ana ci, ko mutum ne aka samu za a iya ci.
In dai na ruwa ne.
In dai na ruwa ne.
Lallai na ji wani malami ya ce wai da za ka yi nutso ka kamo abu kawai ka ga rabin mutum kawai cikin ruwa za ka iya ci hala.
Eh.
Ai ba mutum da ruwa.
Eh, akwai irin wayannan misalin da kaddara su ake.
Wannan shine biya ɗin ko?
Yawa, shine biya. Wai sun sunan shi da Hausa?
Wannan ina za ka gan shi ba bari a samu mai suna da Hausa.
Zai samu sunan shi.
Roje su suka fi samun shi da yawa.
Ai Rasha ba.
Eh.
Da irin wayannan dabbobin masu wannan gashin za ga sun fi zama inda ke da sanyi. Za ga shi yana cin kifi. Wannan dabba.
Baka da Google Translation kana sa zai baka sunan shi.
Da Hausa?
Eh, da To
Yawanci wannan translator din yana ba lallai baka
Ƙarya zai yi ƙarya.
Ƙarya ba daidai ba daidai take ba da ba.
daidai ba. Ba lallai ba ne ba, galiban kuskure suke. An gane?
Na.
Jarri, tarwada, da fade, kwaɗi, da salahi, kunkuru.
Oho.
To,
Sly tortoise.
shi ne sulayi.
Tortoise, eh.
Wallahi da kwatanta shi na kasa gane.
Salahib ko?
Na wurin yake. Salahib ko?
Na ga su ba su da shi.
Salahif, kunkuru ba su da yawanci in mutane ba su da ruwa ba su same shi kunkuru ba, tunda a ruwa yake rayuwa.
Nan wajen.
Tortoise.
Amma na taɓa gani a hanyar wucewa wanda yake wucewa.
Eh, in dai da ruwa ka yi samun kunkuru. In dai da ruwa ka yi samun kunkuru. Da yake shi na jin yana daɗewa a waje ma.
Eh, yana yawo.
Yana daɗewa a waje.
Barma'i ne.
Eh. So duk wayannan ba su da wani manfa kuma mansukai ne. Sai tsafi, shine mataccen kifi, shi suke cewa tsafi. Kifin da ya mutu a ruwa ya taso sama, shi ake cewa me? At-tafi. Wasiba kullaha illa hirra, haka nan dabbobi su ba masu wannan fiƙan da faratan da muka ambata jiya, dukkaninsu banda mage.
Istisna.
Istisna'in mage, banda kyanwa. Me yasa aka cire kyanwa oho?
No?
Me yasa aka cire kyanwa?
Ita saboda ana ɗan siyo ta gida.
An ce wa idonta irin na annabi.
Eh?
Idan ta irin na me?
Wallahi haka mutane suke faɗa.
Wallahi haka ake cewa. Na taɓa jin wannan abu.
Hausawa sun canji ne.
Ce ai idan ta da idan damusa ba shi da bambanci.
Eh, ƙwarai kuwa.
Gaskiya.
Me yasa ba sa damusa ba a ciki in dai dan wannan ne illa din?
Wata rana wai ana yin wani zuba zuba ne ta da kare.
Ana yin
Ya zuba zuba yar gyarge. Wai suna zuwa sun ga wani mutum yana sallah. Sai ta mage ya tsaya mutum har ya gama sallah sannan ya tauci ta gaban shi. Shi kuma kare na zuwa kawai sai wuce.
Isan mutanen da kenan.
To wai wannan abin ne ya sa ta samu daraja.
Allah Allah, amma kuma gashin ta baya sallah.
Duk tatsuniyoyi ne da mutane.
Na'am. Wasu ba.
Eh, siba jam'i ne na dabbobin irin su zaki, kura, kerkeci, damusa, duk su ake cewa mai siba.
Da suke da farce.
Dabbobin da suke da haƙoran fiƙa, suke da farace na farauta, su ake cewa siba.
Da farce.
Amma banda mage, ita an cire ta. Mai sai da ce a salis a ɗafi ya ce wa huwa samak almayit filma, shine kifi wanda ya mutu a ruwa. Wa yuqalu lahu at-tafi, ana cewa da shi at-tafi li'annahu ya'lu ala sathil ma, saboda yana dagowa saman ruwa.
Sama.
Wal jawari, sai dabbobin da suke jiwo mutane ciwo, rauni, daga jiraha, jirh. Duk dabbar za ta iya maka rauni, ita ma ta shiga ciki. Ɗa'iratin kanat, kaman tsuntsu ne ko kuwa tsuntsu ba, au mashetan, ko wacce take tafiya, dabbar da take tashi ce tsuntsu, ko dabbar da take tafiya ce mashiya, matuƙar za ta iya wa mutum mai rauni, su ake cewa jaware, dabbobin da suke iya raunata abu.
Ɗahiratan kanat, ya ce kalbazi.
Nan mage kenan za ta shiga?
Me?
Wannan.
Ai ta mage an cire ta can cikin siba take, kuma an ce ban da ita.
Saboda na ga nan za ta iya ji wa mutum rauni.
Ita shari'a ta cire ta nan, tana cikin siba amma an cire ta, ban da ita. Bazi shine shahu. Mashetan kalfahad da Musa. Dole misali ne, amma duk jinsinsu wanda suka shiga ciki.
Na'am.
Wakila wasu malaman suka ce ya juzu bai siba kullaha, ya halatta za a iya cinikin mai siba, dabbobin da suke siba ne dukkaninsu, ba kurin sai maki ba da aka cire. Me isa? Taba'an lil intifa'i, saboda amfanuwa da za a iya yi bijildiha da fatar ta auri shi hako gashi. Suka ce su ma suna da manfa'a, za a iya samun manfa'a a jikinsu. Su aka suka ce kurin su ma za a iya mai sai da su. Wa huwa al-ashba, muhaqqiq kuma ya ƙarfafa wannan ra'ayi.
Kuma kaga ana ma sayan sa a kai gidan zuko.
Eh, akwai manfa'a da yawa za a samu, ana magunguna da wasu abubuwan su.
Gida ma masu kuɗi haka za ka ga kunkuru ko sun ajiye cikin gida manya-manyan nan yadda yake da fulawoyi.
Arrabi'u na huɗu, ma huwa Muharram fi nafsi, abin da a karan kansa kuma haramun ne. Kamar me? Ka amal suwarul mujassama, kamar saƙa abin da suke mai gangan jiki, ai tajsimi, ka sassaka wani abu wanda yake gangan jiki.
Mutum mutum.
Shine samati sai ya ce min suwaril insan wal haiwan, wanda za a surar mutum ko dabba.
To
Mujassam wanda zai ba da inuwa dole, wanda za a yi shi kaman gaske za a gan shi, in aka yi shi za a gan kamar zaki ko kamar mutum ɗin.
To kamar irin wanda ake yi manyan kamar park ko a cikin ƙasa ko a round about ko kuma misali kamar a zana zaki a sassaƙa shi da
na hukuncin masu waya hoton wani
kankare a fenti da sauransu, irin su kenan ake nufi nan.
kamar wannan ja wata ja ce kana shiga za ka ga hoton mutum ya ɗaga garma.
Duk tajsimi, duk abin da za a jassama ya ba da inuwa haramun ne a karan kanshi.
Ai ko nan ma Lagos can ma akwai wani wani ya riƙe baro da shebur.
To ina masu sai da kaya ɗin na karan kallon irin hoton kayayyakin nan da ake siyarwa, masu sa kaya, masu sai da kaya na sawa, za ka ga ga surar mutum an sa ma kaya da sauransu.
Wai boutique kenan.
Eh, yawanci kamar sai ma ya hana wannan, amma kawai suna yi
Eh, butik.
Boutique ko?
wanda ake mace da namiji a sa mata riga, musamman saboda mahasin ɗin suran da yake fitowa.
Namiji za ka ga kamar mutum.
Ko fatawan sai ya hana wannan.
Musamman na matan da ya gaskiya ba.
Gaskiya matan.
Ya ƙorafin mutane ne yawanci, ba shari'a ake bi ba, kuma ba tamfizi ake da ƙarfi ba, tunda ba hukuma ba ce ba, ba fatawa ce ta hukuma ba, amma akwai hani a wannan. Me yake cewa nan? Min suwaril insan wal haiwan duna suwar gairi zil zero, banda tajsimin da aka yi na abin da bashi da rai, asalin shi bashi da ruhi, ka shajar, kamar a jassama bishiya, wasu sahab ko girgije. Girgije ya sunan shi, gajimare haka, shi ma a jassama shi da wani abu, suranta shi, wani hawi ma da makamanta. So su asalin su ba su da me, ba su da ruwa.
Amma surar ko da ba da wata manufa aka yi ba, kawai ko don ta'azizin mutum.
Ila a samu istisna, duk da nan bai kawo ba, amma dole akwai istisna, ila ko dan
Saboda wasu kamar in gwarzo ne ana yin shi sai mutum mutumin shi na girmama shi haka da sauransu.
In ka je Iran, markazin masu za su yawancin wasu shahidai ne, wasu kasunan da yawa duk an yi tajsimin su, layi guda duk su ne za ka ta ganin su, an yi su don tarihi. So kaga wannan dole kai ko da baka samu dalili ba, aikin zai nuna cewa dole ne akwai istisna, domin da haramcin yayi umumi zai wahala maraji su bari a kai shi har haramin masu.
Akwai waɗansu.
Gaskiya ba zai yi ba.
Cikin harami ma da suka zo wannan 'yan Iran ɗin suka wannan ɗin waƙa Ashura, aka ɗan sassaƙa dawaki da
Nan eh, duk sun kawo su ƙwarai. Suka kawo.
Sun da waye musamman Karbala in ka ga abin.
mutanen kamar ga rundunar Yazidu ga rundunar.
Eh, kamar a hanyar tattaki na za ku irin wannan, akwai masu da suke da wannan abubuwa suna yin su a kansu. Walgina, waƙa, Haramun ce. To kaga ita ma waƙa ba mutlaka ba ce ba. Ba kowace waƙa ba ce haramun. Tunda ya zaka yi da su Hassan bin Sabit in ka ce dukkan waƙa, shi sa ma suke bambance da wacce su ce mata shi'ir, wannan kuma da aka haramta su ce mata gina. Waƙar da ake yin ta ta batsa, fitar da alfasha da wasu abubuwa marasa amfani, ita ce shari'a ta ne ta haramta.
To ita abubuwan malam, ita gina ni ita menene ma'aunin gane ta wanda daga
Alfaz ɗinta, sannan yawanci mulazaman ta kiɗa. Gina mulazaman ta yawanci ba ta rabuwa da me? Da kiɗa. Sannan alfaz ɗin abin da take kwance da shi duk ya sa a shari'a.
Daga kallon ƙofu na mutane ne zai hukunta ta koko?
Eh, urfi zai hukunta. A urfinsu wannan abin mai kyau ne ko mara kyau.
To amma su mutanen ƙasar nan ba sa fahimtar alfas ɗin. Kawai su da in sun ji sautin kiɗa kawai haza gina.
Sai ma yan adaidaita kiɗin kawai suke sa.
Eh.
Kowa ka annabi suka ji ka kunna.
Ko waƙar annabi ce kawai haza gina haramun ne a wajen su.
Ita ai saboda su ba san cewa waƙa ana sa mata wannan kiɗan, saboda akwai sabanin malami, shin ya halitta a haɗa waƙar halittacce waƙar da kiɗa? Malamai suna saɓani.
Mu yawanci waƙoƙin ashuransu ma da muke ji kawai shafewa ake.
Iyo.
La ta akwai hani, akwai fatawa shi ma akan wannan. Yawanci dai iya wannan laɗamiyan kurin suka yadda ai kai ya wuce wannan laɗamiya ɗin. Amma wannan ƙare-ƙaren da ake duka akwai shubaha a
Duk mutanen gari
Amma
ciki.
ne.
dai za ka ba wanda ya fi jin waƙa.
Ina ƙwazi.
Su larabawan ne ba wanda ya kai su jin waƙa.
Ba wanda ya
Da aka ji ba biyan maraji'an suke ba su kawai mutanen gari ne ke
Wallahi ba wanda ya kai su jin waƙa.
Da haka mai
aka
Su za su ce maka haramu amma su sai suna fin komi.
malamin da yake koya mana mantiq a nan Hausa yake ce mana duk abin da muka ga an yi a Ashura, in ya wuce juyayi, ya wuce waƙe, shi ma waƙe ana bugun ƙirji, ya ce duk abin da muka ga wasu sun yi da wasu tamsila, ya ce to mu bar shi iyana.
Eh, ba lallai zaman daidai ake yi ba.
Ya ce ba abin nan ba ne.
Kowa da yake kalla, amma dai akwai saɓanin wani, so mafi kyau mutum ya ihtiyadi shine mafi kyau. Baka da dalilin da zaka yi sarra haramcin, ba kuma dalilin da zaka ce ai, sai ka ihtiyadi a irin wa'annan abubuwa.
Shi ne.
Aha, ina wajen?
Ma'unatu zalimin.
Wa ma'unatu zalimin bima yuhram, da taimakawa azzalimai da abin da yake haramun ne.
Malami.
Kenan abin ba haramun ba ne ba za ka iya mai taimaka musu. Shine sai ya ce bima yuhram, qala fi sharhi lum'a ka kitabat lahum, kamar yi musu rubutu, saka musu rubutu kuma a cikin shi wani za a zalunta, a je a kashe wani, kai ne za ka rubuta kuma ka san zalunci ne, wannan taimako ne. Wa ihdarul mazlum, ko kawo mazlumi din, kai ne zaka je ka kamo wanda za a zalunta din shi ma. Wa nahwihi la ma'unatihim bil a'mal muhallala, ba wai taimakon su da abubuwan da suke na halal ba. Kalkiyada, kamar yi musu dinki, yin dinki wannan babu laifi, aiki ne halal. Shi sa ya kawo sharadin me ma'unatu zalimin bima yuhram. Wa nauhun na'iha bil batil, da kukan na'iha. Mu yawanci ba mu da wannan na'iha din al'adar mu, al'ada ta Laraba, in an yi mutuwa sai a kira wata mata wacce ita ta kware yau, kamar mu muna da shi a
Da kuka.
Ɗaurin aure haka.
biki, Ya sunan shi?
Biki.
Suna irin.
A me abin?
Buɗa.
A'a ba.
Zaba.
Maroƙi.
Yawwa, mai zuwa ya ta kuranta.
Ya ta korar da mutum, ɗan wane jikan wane, toron giwa kake, kai ne haƙorin damusa, kai ne wane ne.
Sai ɗan wane.
Ko ka je bashi mai kawai.
Eh, to su kuma a mutuwa suke da wannan.
Yayi.
A mutuwa in mutum ya mutu, ita ta kware za ta zo ta faɗar ɗabi'un mutum, ta faɗar abubuwan shi kyawawa na yabo, tana koɗa shi na an yi asara, da kuma sigar yin kuka. Akwai waɗanda kusan wannan shi suke ma a biya su. An gane? Ita ake cewa na'iha. To wannan kukan na'iha ɗin, amma ita za ta yi ne bilbaɗin, za ta zo ta faɗa ƙarairayi ne, ba gaskiya ta riƙa faɗa ba. An gane? Kamar maroƙonmu da yawa sun zo zuga mutum ƙarya suke faɗa.
Sai a ba su.
Ƙarya su to haka ita ma ta zo wannan kukan nata tana faɗan abin da mamacin yayi, shi ma sai daga jingina mishi abubuwa mai na ƙarairayi.
Me sai ya ce bil badil ay bil kizib.
Wannan Ghana aka fi yawan shi.
Kuna da shi ko?
Asantawa ma su kafirai ne.
To wannan lahira me za a fassara?
Ah,
Su ana haya su ne a kawo su su zauna suna ta
Wannan sai dai kawai kai bayani.
A dai bayani.
suka shi a biya su.
Na iya
Ay bil kizib, ta riƙa faɗan ƙarya. Wa wasafil mayyit bima lam yakun fi, ta riƙa wasafta mamaci inda abin da bashi da shi. Ka an yaqul, kaman ta ce fi mauti insanin adi, idan wani mutum ordinary ya mutu, ta ce izlamatid duniya li mautik, shi duniya ta yi duhu saboda mutuwarka. Ordinary mutum adi kuma ba wanda ya san shi ma, tana cewa duniya ta yi duhu. Wa aitamatin nas kullaha li faqdik, mutane kowa ya zama maraya saboda kai, kila ba ko mata ba shi da ita. Ordinary mutum take gaya wannan.
Wannan tana.
An gane. Wa inqata'atil barakat li ghaibatik, albarka ta yanke da fakuwarka.
Shi kenan.
Ai, wannan ƙarairayi ne.
Amma wannan tudu ba mubalaga ba ne.
Mubalaga ce amma da ƙarya, ita ce shari'a ta haɗa. In za a yi mubalagar a faɗi gaskiya. Akwai wanda in ka jingina musu wannan ɗin baka yi mai ba, baka yi ƙarya ba.
Kulluhum.
Amma akwai wanda shi sa shi ma amsal ne ya kawo mai ce insanin adi.
Adi.
Akwai mutumin da ba adi ba ne ba, in ya mutu za a yi jingina mishi irin wa'annan maganganun.
Ya, kamar muraja'a.
Eh, yanzu su sabati sayyidul kai suka mutu ko sai za ka yi jingina musu wannan abubuwa, mutane da yawa za su zama marayu.
Haka nan.
Saboda suna kula da mutane da yawa.
Albarka za ta yanke saboda rashin su. Amma insanin adi ki zo na iya haƙi na faɗa wannan shari'a ta haramta, haramun ne. Wa hibzu kutubud dalal, ajiyar littattafan bata, littafin da yake na bata ne. Wa nuskata, ko ai photocopy din shi, ai nuska a aji a kwafa shi, nuska ka kwafa daga asali ka aje, ko yanzu kamar na zamani ka je ka yi photocopy. Duka shari'a ta ne ta haramta ka ajiye irin wa'annan littattafan na bata ko kai photocopy su. Shine sai ya ce ai kitabatun nuskatun mina, a rubuta nuska wani kwafi na littafin dalal ɗin. Wa kazalika ɗaba'a, haka nan buga shi. Ligairin naqdi ai ligairin rad, in dai ba naqadi za a yi mishi ba. In naqadi za a yi, wani ya rubuta littafin barna ya ce Allah uku ne, kana so zaka mishi radi, wannan kana iya mi karɓa. Shine kan ligairin naqdi. Wa hija'ul mu'minin, aibata mu'minai. Shine hija. Mutum ya zauna ya zagi wannan.
Zamba kenan.
Duk abin da zai aibata mu'mini, aibu a'am, duk abin da zai mutu aibu, zagi, faɗan wasu kurakuransa, irin wannan abubuwan da wanda in suka bayyana mutum zai zama ya mai ya aibata. Shi ake cewa hijabul mu'min.
To shi wannan wani zai ɗauke shi sana'a ne misali.
Hijabul mu'min.
Hija'il mumin.
La, yanzu ba sai ka ɗauke sana'a ba, akwai abubuwan da ake a karan kansu haramun ne. Akwai wanda yanzu muna da su a Najeriya, me ake cewa, inda sai sun ɓata wasu za a mi
Za a biya su.
Oh, kamar yanzu mawaƙa wani.
Za a ba su kuɗi. Ka je ka ɓata wani, ka yi haɗa wancan da wancan rigima, shi ce me shi ne sana'a ka, wanda sana'a su ita ce wannan.
Sun ƙware.
Wa ta'allamu sihir, koyan tsafi, wal kahana da bokanci, wal qiyafa da ilimin sanin asali. Wani in aka kai mashi suka kalli diddigen mutum su ce kai wani dan wane ne, ko su kalli hannun mutum su ce wani dan wane ne, shi suke ce mai kiyafa. Wa sha'aba za ko rufa ido, wal qimar ko caca.
Shaba sha'aba
Sha'aba za rufa ido.
Rufai.
Ka san rufa ido?
A'a.
Baka sani ba Haruna?
Wallahi ban sani ba.
To muna da wata Hausa bayan rufa ido?
Damfara.
Yanzu kawai mutum ya zo ya ɗau allura ya kaga ya haɗe ta.
Damfara Amma ko ba haɗe waye ba fa.
Ƙarya yake.
Kai a idan ka za ka kaman ya
Gaskiya ne,
Ya ce ma
haɗe abin da za a yi shi a gaban idan ka.
Magic kenan.
Magic,
Magic.
Eh,
very good, magic.
Ko a samu wani dogon ƙarya a tura cikin hanci.
Za a ga a zahiri abin gashi, amma kuma ba haka ba ne ba, gaskiya ba ne ba.
Ko ya shiga ta bakin akuya ya fito ta bayanta.
Rufa ido kenan. Wal qimar.
Suna da yawa.
Me yake haka?
Ya.
Asali, ilimin sanin asali.
Kuma amma a karan ƙwallo wannan da gaske suna sanin koko dai.
La, ai shi sa shari'a ta haramta.
Saboda da yawa zato ne kawai suke. Ilimi ne ba kiyafa ba ilimi ba ne sabit. Da yawa rigima kawai suke
Kuma akwai
Ala ce wasu suka kalli tayan
haɗa.
wani mahaukaci da na sani, wani mahaukaci da na sani aka yi shi a garinmu.
hannun mutum.
Shi mahaukaci ne inda yanzu abin da ya tsana shi ka ce min mai gyaɗa don mata. Inda aka gan ka ji muryarsa kana cikin gida da za ka ce mai gyaɗa don mata, in dai har sautin ya ji. To in ya soma zagin ka zai faɗo aƙalla kakannin ka biyar ko shida, kuma da aka bincika haka suke.
Shi ya ake sani to.
Shi ne za ka kuma da ya faɗa haka da ya ji mai ya ce kayowa ne zai faɗi sunan babanka ɗan wane wane kaza da kaza da kaza da kaza.
In ya san mutum kenan.
A duk garin da yawanci yana wannan abu ne.
Ka samu wanda ya zo daga waje.
Amma mahaukaci ne shi.
Ko
Yana wannan ko kuma yana yawo da bulala ya gama ta taimake zane ta aikin shi kenan.
Yanzu wani ya.
hawa da ita wata ta wallahi mun shara shi.
A wani.
Afwan, wal kimar.
Haka ne kuɗi.
Caca.
Hawa
Kuma
ne ƙarya hauka.
Me sai da ce as-saminu as-sihr huwa ibara an mumarasata a'malin daqiqa tu'assir fi ba'd al-mawjudat. Shine hanyar yin wasu abu masu zurfi daqiqatun wanda suke tasiri akan waɗansu abubuwa mawjudat. Fatugayyiruha an ɗabi'atuha al-asliya, sai su canza abin daga ɗabi'ar shi ta asali. Mutum da hankali sai kuma mahaukaci. Misali kalkatil, kaman kisa, wal ama, ko makantar da mutum, wa ijajil hub, ko a jawo soyayyen wani abu, wal bugud, ko a sama kin wani abu. Kana son abu a ɗabi'a, kana son abu sai a sa maka kin shi. A ɗabi'a kana kin abu sai kuma a sa maka me san shi. Duk wani yana daga cikin me nau'i na sihiri, tsafi.
Harka ce ta ɗalasimai ba.
Eh, tsafi komai zai iya faruwa. Tsafi in ji Hausa suka ce gaskiyar shi.
me shi.
Wani hawi zalika da makamantansu. Wal kahana, me kahana? Yace riyadat, lissafi ne, wa funun, da wasu fanni, tujibu juz'iyal ikbar, wanda suke ba da wani yanki na anil mugayyibat, na gaibu. Mutum zai duba ya ramlin sai ramlin sai ce gobe za ka tafiya, za ka yi nasara, jibi kaza zai faru, ya riga baka wasu abubuwa na gaibu.
Zai shiga cikin munajjimin koko?
A ce duba mun.
Eh, har munajjimin zai shiga ciki. Abu ba da ikbar gaib, kahana bokanci ne.
Saboda an taɓa ba da labarin.
So yin sana'a shi haramun ne. Idan mutum zai iya ba da labarin gobe.
Yau kuma dai yau
Kamar an taɓa cewa Imam Ali ya taɓa hitowa zai je wani yaƙi.
duniyar musulunci yau wayan ga su suka cika.
Wani munajjim cikin Nahjul Balaga ne yana. Ya ce mai wai tauraruwa kaza ta tsaya ba nasara.
Malamai su irin malaman zaure na ne.
Sai kalli shi yana da.
Malaman zaure da shaƙi
Kawai ya taya shi kuma ya je aka yi nasara.
To da an banda ma rashin
shaƙi.
Yau Ghana, yau cikin Ghana in kana da wangan ilimi ka yi kuɗi.
sani, ka kalli Imam ka gaya mishi wani tauraro.
Ko ina.
Ghana, Burkina dai kana da wangan ilimi.
Eh, a duniya yanzu ilimi ne da
Hisabi la ilaha illallah.
Ba kaɗai ba.
yana daga cikin sana'o'in da ake samun kuɗi a kasu in ka iya. In ka iya kuma za ga har malamai sun shiga cikin wannan rudin, suna wallafe wallafe littattafai a kansu.
Tunda irin suke Nasiru.
Allah na fara.
Allah kuwa.
Wanda su koya maka wannan yadda za ka riƙa ba da labarin gaibu din.
Kamar mamban usuli ramli da su abun ga ilmul falaki da.
Duk da wasu malaman suna samun mubarrarat sai nan babu laifi in za a yi shi da unwanin ilimi, sannan kuma ba za a yi shi a matsayin sana'a ba. Sannan kuma in za ka ba da labarin, kar ka ba da labari a da unwanin jazam, kar ka yi jazami ka ce tabbas, ka riƙa jingina da insha Allah.
Ma'aunin
Suka ce wannan babu laifi ya mishi.
Wasu wai abin akwai ma wanda suke ko shi wanda za a gano mutum ma'i ne ko hawa'i
wannan
Ma'i, hawa'i, turabi,
ko hawa'i
taurari ne, ilimin
nari.
wane ne in aka rubuta sunan mahaifi da sunan mahaifiya ranar.
taurari ne.
A ina ko mu za mu iya ma wannan ɗan lokal abun ka.
Taurari ne, ya ilimin taurari ne.
Son ce.
Gaba ka iya.
Ba zan zo kai ba.
A irin wannan ƙananan abubuwan ka ai malam ba sa yi.
Na yi wannan taurari ne. Ilimin taurari ne.
Sai dai Ahmad bai iya ba a gati wa kai.
Wal kahana riyadat wa funun tujibu juz'iyyal ikbar an al mughayyibat wal asrar. Wal qiyafa ilmun yatafarras bihi tatbiqul arham, ilimi ne da ake nemo sanin yadda za a gane mahaifa. Ba'dhum ala ba'a, ce wannan dan wancan ne, wancan dan wancan. Fa yulhaq walad shubha bi abi, dan da ake da shubha a kansa sai a ce ga babansa. Aw yansabuhu ila ghairi abi, ko kuma wani lokaci a jigila zuwa ga ba mahaifinsa ba.
Sun jawo aiki.
Shi ake ce ma kiyafa, wani hawi zalika da makamantansu. Sai da ya ce wa hazihi kullaha muharramat, wayan abubuwan duka haramun ne.
Wa ta'allumaha, haka nan koyan su ma haramun ne, ba kurin tijarin su ba, amma da su sana'a. Wa sha'abaza, sai rufa ido. Biddal wa zal, zaka iya karanta da dal ka ce sha'abada, zaka iya karanta da zal sha'abaza, shine mashhurin kira sha'abaza bizal. Hiya a'malun kafifa wa sari'a, wasu koyayyen ayyuka ne da ake cikin sauri. Tujibul lin naziri, wanda za ta wajabta mai kallo takhayyul ghayr waqi'a, ya suranta faruwan abin da ba shine waqi'i ba. Kaga mutum ya surkuta allura a nan, kai a tunaninka a nan ya sa, na kuma ba mai ba a nan ya sa ba, sai ya maka akasin shi. Wal qimar wal gish bima yakfa, yin algus da abin da yake boyayye. Yace ka shaubil labani bil ma, kaman hada nono da ruwa, kaga ya buya, abu ne wanda yake ba za ka gane shi ba.
Shi ake yi.
Amma in je in bai abin da zai buya ba ne, babu laifi. Shi wannan ba a ce mishi mai algus. Shine sai da ya ce bima yakfa, amma iza kana la yakfa, in ya zama to bai ɓuya ba algus din, kal khaladil jawzil kabir bis sagir fala yuhra, kaman hada jauz kanana abu, kaman albasa ɗin nan kanana da ake ci, kanana da manya, kaman dankali a ce a hada shi manya da kanana, wannan zai zama to algus? Zai zama to algus ba, saboda a fili yake, bai ɓuya ba.
Kamar wanda ake sa a kuɗin mutum zai iya sa ƙanana a ƙasa sai sa manya-manya a sama.
To amma kashin dankali fa.
To shi mai siyan yanzu zai tunanin kamar yadda ya ga manya-manya a sama a ƙasa za ka.
Kashin dankali.
Eh, wannan inda wannan unwanin ne ya ɓuya mishi, na ƙasan ya ɓuya mishi, shi ma ya shiga ciki. In dai algus ɗin ya ɓuya, ya zama haram.
Amma a ce kashin dankali.
Amma an bai ɓuya ba, gashi nan a fili yake, amma an yi algus ɗinsa, kai da gani ka san an cakuɗa shi ba daidai ba, wannan babu laifi.
Ko afuwan, to in da ka zo ya ce ma to wannan wa ka san dai kashin dankali ne yadda ake yin shi. In za ka saya ka saya.
Eh, kuma ka san kashin dankali.
Eh.
Eh, shikenan. A lari za ka da yardan ka siya. Ka san cewa ƙasa ƙanana ne, sama manya ne.
Ai dama kashin dankali ake yi. Bari.
Kai da ka siya wannan ba a zalunce ka ba.
Wallahi mu a garin mu aka zo shi a wannan ɗin
Jawzul kabir wasu shine kashin dankali.
Eh, kaman kashin da misali kaman kashin dankali, a haɗa abubuwa manya da ƙanana.
mangwaro. Aka ga duk ƙasan ƙanana saman manya.
Sai ki siya.
Haka ake siyarwa.
Akwai wanda ma suke samun roba a cikin ƙasan kwandon, sai zanto ƙasa ba dankalin ba ne, roba ce a ƙasa, sai a sa
Eh, kashin dankali.
Sai ka ɗauka can ne.
dankalin. Eh.
Eh, duka ana yi wannan, wani algus ne, cuta wannan zalunci ne ma. Nau'i ne na zalunci. Wa tadlisul mashida, da mai masu make up mata.
To.
Masu yi mata make up.
Masu dilka kenan.
Eh, almashida sai da ce hiyal mar'atu, ita ce macen da allati tazinun nisa Lailatul zifaf, take wa mata kwalliya a daren mai angwancinsu. Wa summiyar bizalika limuna sabatul mashad, an kira ta saboda mashad, tajiwan gashi da ake mashad, shi sa ake ce mata mashida. Wal muradu bi tadlisaha, abin da ake nufi da tadlisin ta, izharu mahasinin laysat fiha, ta bayyanar da wasu abubuwa kyawawa a jikin mace wanda ba ta da shi a hakika.
Bai halatta ba kenan wannan abu.
Eh, haramun
To ai an musu ma yanzu ba kyau suke yi, su sauya siffa.
Wuce gona da iri suke.
Aljannu suke komawa.
Amma in mazajen ke so fa, kamar su angwaye suke so, don su
Sai su sauya siffa.
La, kai ne kake so matarka ta je ta maka, babu laifi.
suke su ɗauke su ma ana ɗaurin auren su suke jan kuɗi suke so don
Eh, wannan babu laifi, ka san hakikaninta. Wato ana inda yake zama haramin shine kai zaka ɗauka haka take.
san ta ba.
Eh, eh, sai kuma ta bayyana ba haka, amma da ma
Sai ta wanke kwalle ya ga ta bai kirin.
Sama ake ta wedding.
ka san hakikanin ta, kullum za ta yi don taimaka kwalliya, wannan babu laifi.
Eh.
To shi yanzu ita mai yin make up ɗin ai haramun ne a kan maganar shi nan.
Eh, haramun ne ta yi da wannan unwanin,
Oke da unwanin da yawwa a cikin maza
da unwanin a cuci wani, da unwanin a cuci wani.
Wata za a zo a gaya
kenan.
Eh, amma yanzu kai ka ɗauki matarka ka kai mata kace ta mata mai babu laifi a ciki.
mata yi man kaza da kaza.
Ya halatta.
Eh, ko saurayi ya ɗauki budurwarsa ya ce a mata don ta ƙara kyau, dama ya san ta hakika, babu makeup ɗin me ya san a yanda take, ba wai canza mishi za ta yi ba, kawai zai yana son kwalliyar ne, wannan babu laifi.
Amma yanzu aka rama kalla kamar kawai gida ne duk in za a yi biki sai an yi wannan, ya zama al'ada. Ba sai wani ya ɗauka.
Ai ba gida kusa yanzu a al'adar Hausa ko ina
Eh.
Zama al'ada.
ana wannan. Da wahala mace ta yi aure amarya ba ta wannan makeup ɗin ba, sai ya zama urfi.
Ai dole ne.
So inda yake zama haramci,
Dama ya san ta.
Duniya gaba ɗaya, duniya gaba ɗaya.
inda yake zama haramci
Al'adar dai ba sallah.
Wannan Iraki ne na ga shagunan nan
shine a yi da niyya a cuci wani,
Eh.
masu
Ba.
a zalunce ka.
nan daidai nan.
Shi sa ma har shari'a ta ba da zaɓin za ka iya fasawa in ka gano.
Shagon kan mawaji ta jin
Eh,
Eh.
In aka yi maka wannan tadlisi ɗin ka gano, sai ka ce ka fasa auren, sai a warware shi, shikenan.
lil ara'is.
A ba mutum 'yan kuɗin shi.
Sai a biya ka abin da kashe.
Eh, sai a biya ka sadakin ka.
Eh, ya ƙare dama mutane da ya
Lokaci yayi ko?
Akai.
Eh, ina muka tsaya?
وتزوين الرجل ما
Izhar mahasina laysat fiha min wasali sha'riha bi sha'rin akar, kamar ta ƙara mata gashin da bata da shi, sai mata wasal ɗin gashi, hatta ya zunnu zawj, kun ji inda matsalar take, har mijin yayi zaton an na haɗa wil sha'ri, ashe tana tsawon gashi, kaga an yi da shi gashi,
Wata tazyin za a
Mm.
a yi mata gashi har gadon baya, she yayi zaton haka gashin ta yake, bayan kuma ba haka ba ne ba, ƙari ne. Au tabiyidu, ko ta mai da ta fara,
Shi ne abin da ake yanzu.
wata hamiru, ko ta mai da ta ja, kamar su Larabawa kenan. Hatta ya zanna zauj, har mijin yayi zaton annaha baida hamra, cewa fara ce ja, wa haka zaka in dai dan a cuci miji ne ya zama haramun.
Su Larabawa ai ba su wannan abu yanzu.
Suna yi.
Wannan hoda ya yi tsohon ne da ba.
Wannan eh. Wa shine ai nan suke, shine hamra din.
To.
Farin ai akwai farin da suke yake mai kyau, akwai farin da yake mara kyau.
Na zabiya kamar zabiya za ka yi.
So in matan da suka san farin su ba irin wanda mazan suke so ba ne ba, sai su je a musu wannan makeup din.
Wanda ake sa ba ne.
Kai har ka ba iya baƙaƙe.
Ba kurin wai dan baka ta koma fara ba ne ba, irin mu mutanen mu ne baka ta yi dan ta zama mai fara, su ba ne wai ta zama fara ba ne ba, dan ta yi idan kalar ta yi macin da irin kalar da mazan suke so,
Fara. Su farar ce ake son a
Rajulun biha.
Mm.
sai su je a yi musu wannan.
Shi ɗin ne wai abin nan.
Wa tajlisul mashda wa tazyinur rajul bima yuhrim alaihi, haka nan da kuma namiji ya mai ya sa kayan da shari'a ta haramta mishi, shine bima yuhrim alaihi ce fi sharhi lum'a kalabsir rajul sawa, kamar namiji sa awarwaran hannu. Wal
Gayu na sa.
haramun ne namiji sa awarwaran hannu. Wal khalkhal, ko awarwaran kafa wanda mata suke sawa. Wasiyab al muktasatun biha, ko tufafin da an keɓance shi kurin na mata ne.
Amma wanda su al'adarsu ne fa, kamar India,
Eh, al'ada daban.
Kamar yan Indiya ina ga suna sa na kafa amma azurfa ne.
kyafa azurfa.
In ya zama al'ada shi kenan, urfi ya canza. Amma in ya zama to dama an san shi na mata ne, wato umuman awarwaran hannu da na kafa na mata ne, sai dan an samu irin wannan kas ɗin
India suna wani.
ko tufafin da shi ma yake ɓanta. Akwai tufafin da maza suna sawa, mata suna sawa. Mace za ta iya sa jeans, namiji zai iya sa mai jeans.
Jams.
Mace za ta iya sa shirt,
Shadda ma.
mata suna sa yawwa shadda, ya amma dai ɗinkin ne yake canzawa, shakalar ɗinkin babu laifi.
Kamar zani.
Amma kayan da aka san na mata ne kasatu, kaman shime. Ka san shime? Na laro da ka san shime?
Ya wallahi wasu.
Ne ba masu neman na ruwa.
Ya za ka sani sai gobe za ka sani.
Da abin maganar kuma sai a ga namiji da shimi, kaga wannan ya zama bambara kai.
Ya zama ɗan daudu.
Aha.
Gaskiya.
Kasatan dama dan mata ne. Shine wasiyab al-muktasatun biha bil mar'ati adatan, wato mafi yawa. Na biyar, alkamis, ma yajibu alal insani fi'luhu, abin da yake wajibi ne mutum ya aikata shi, to haramun ne kuma tijararsa. Kame ka taksil mauta, kamar yi wa gawa wanka, wa takfinuhum, ko yi wa mamaci mamata likafani, wa tadfinuhum, ko binne su. Duk wa'annan me wajibi ne dama, da ka ce kuma sai an biya ka za ka yi, la, baya halatta. Wa qad yuhrimu al-iktisab bi ashiya'in ukra, muhaqqiq rahmatullahi alaihi ya ce zai iya yiwa sau da yawa a yi iktisabin, a haramta iktisabin wasu abubuwa daban. Yace ta'ati fi amakinaha insha Allah, za su zo a wuraren su nan gaba. Wato ba duk abubuwan da aka haramta iktisabin su, kasuwanci da su ya kawo ba, ya bar wasu ya ce za a zai magana kansu a wasu lokuta din. Sai mu tashi mas'ala insha Allah a karatu na gaba. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.